Da na sake dogara da shi, tuntuni ko da bai canja shi ba, yana da ƙarfin da zai rage masa iko. Kuma akwai bincike na sirri wanda aka bincika aka tabbatar cewa shi Bazoum ya samu bincike na sirri cewa da shawarwari cewa to ko da bai canja shi ba, ya rage masa ƙarfin iko dakarun da yake bawa umarni a yi wannan abubuwa. Na farko kenan, kaji guda biyu. Na biyu shine bayan an yi wannan kuɗin, sojojin sun rabu gida biyu. Ka fuskanta? Wasu sun goyi baya, wasu ba su goyi baya ba. Kuma daga baya, bayan ɗan kwanaki kaɗan, sojojin suka zo suka haɗe, suka ɗinke. Ka gane abin da yake faruwa? Ba tare da an yi musayar, an yi kashe-kashe ba, an yi musayar wuta, an fi ƙarfin wasu, an kama wasu, an yi abin nan, suka zo suka ba da haɗin kai. Wannan ma hujja ce ta uku. Hujja ta ta huɗu shine cewa mutanen gari daga baya wasu sun raba kansu, amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ba tare da wani daɗewa ba, sai mutanen da suka fara goyon bayan juyin mulkin suka dinga ƙaruwa, suka dinga ƙaruwa, har suka fi na waɗanda ba su goyi bayan juyin mulkin ba da yawa.